Abinda dai ake gudu dai ya fara faruwa. A halin da ake ciki dai, masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ƙasar ta Iran ta maida wani mummunar martani da makamai masu linzami da kuma ruwan rokoki a ƙasar ta Isra'ila da kuma wani sansanin sojin ƙasar Amurka da ke a ƙasar Isra'ila, daidai lokacin da Iran ɗin ta harba makamai masu linzami zuwa ƙasar Isra'ila da kuma sansanin sojin ruwan ƙasar Amurka da ke Bahrain. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan chat tamu mai suna Gido 24 TV da ke kan manhajar YouTube, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Jim kaɗan dai bayan wani mummunar farmaki da ƙasar Isra'ila tare da haɗin gwiwar Amurka suka ƙaddamar a kan Iran, inda kuma nan take a yau Asabar ɗin 28, Iran ɗin bata bari an ɗauki wasu awanni ko kuma wasu kwanaki ba, inda ita ma nan take ta fara cika alkawarin da ta ɗauka akan cewa duk lokacin da Isra'ila ko Amurka suka sake suka kai mata hari, to fa nan take za ta mai da martani. To a da ake ciki dai, Amurka ta fara ɗanɗanar kuɗarta akan wasu sansanin sojin ta na ruwa da ke Bahrain, inda ƙasar Isra'ila ita ma yanzu haka ta fara shiga taitayinta akan wasu ƙazamin farmake-farmake, inda gwamnatin Iran ta ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa zuwa Isra'ila bayan harin da Amurka ta kai mata daga ƙasar ta Isra'ila. An fara yaƙi tsakanin ƙasashen ne bayan an gaza cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran game da mallakar makaman ƙare dangi da nukiliya da kuma sauransu. Gidan jaridar Al Jazeera ta rawaito cewa rundunar IRGC ta Iran ta tabbatar da cewa ta harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙi zuwa Isra'ila bayan har-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa ƙasar tasu ta Iran. Sanarwar Iran ta ce, a martani ga harin da makiya suka kai wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, an fara kaddamar da zagayen farko na manyan har-haren makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa kai tsaye zuwa ga ƙasar makiya. Sai dai kuma kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa an ga hayaki daga yankin Jufair na ƙasar Bahrain, inda hedkwatar rundunar ruwan Amurka take. Biyo bayan labarin, ƙasar Bahrain ta tabbatar da cewa hedkwatar rundunar ruwan Amurka ta fuskanci wasu munanan har-haren makamai masu linzami a yau Asabar. Haka kuma an rawaito cewa an ji karar fashe-fashe mai ƙarfi a babban birnin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Abu Dhabi, bayan harba makamai da Iran ta yi. Wato hatta ƙasar Dubai ma Iran ɗin bata ɗaga wa ƙafa ba. Ma'aikatan harkokin cikin gida ta Iran ta ce Donald Trump ya karya duk dokokin ƙasa da ƙasa, inda ya kai hari yayin da ƙasashen biyu ke tattaunawa, inda Iran ta bayyana kan cewa ya saba dokokin ƙasa da ƙasa, don haka dole shi ma sai ya karɓi martani mai zafi. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar ta umarci gwamnoni a duk faɗin ƙasar da su tuna da umarnin da aka ba su a baya tare da bayar da rahotanni cikin gaggawa kan halin da ake ciki a jihohi. Sanarwar ta ce a tattara dukan kayan aiki domin magance bukatun gaggawa na jama'a. Wani babban jami'in Iran ya shaida cewa sun gargaɗi Isra'ila da ta shirya ga abin da take tafe, domin martaninmu zai kasance a fili ba tare da tsoro ba. Kamar da wani babban jami'i ya gargaɗi ƙasar Isra'ila akan cewa tun da ta tsokano, to fa ta tattara duk wasu makamanta domin ta iya kare makamai masu linzami da ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta ƙaddamar. Kai hari kan dukkan kaddarorin Amurka da Isra'ila da muradunsu a Gabas ta Tsakiya ya zama halas, kamar yadda ƙasar Iran ta bayyana akan cewa duk wasu kaddarori da Amurka da Isra'ila suka mallaka da muradunsu da yake Gabas ta Tsakiya ya zama halittacciya a kansu su kai farmaki a wannan gurin. Babu zaman lafiya bayan wannan hari, kuma komai na iya faruwa, har da abubuwan da ba a taɓa tunanin su ba a baya tabbas za su iya faruwa. Wa'innan dai suna cikin irin kalamai da ƙasar ta Iran ta yi, wanda hakan ke ƙara faranta ran dabbannin musulmai na duniya akan cewa tabbas an ɗauka za a ji Iran ta tsorata ne, sai kuma aka ji Iran an mai mata da martani ba tare da ta ɗaya ƙafa ba, ba tare da ta jinkirta ba. An kai mata hari, nan take ta fara mai da martani, ita ma ta fara cika kalaman da ta faɗa da kuma alƙawarin da ta ɗauka kan Amerika da Isra'ila. Sannan Iran ta bayyana akan cewa sun riga da sun tsokano suliyar dodo, don haka babu zaman lafiya, sannan babu wata ƙasa da ta isa ta taushe Iran ta ɗaga wa ƙasar Amurka ko kuma Isra'ila faɗa. Wanda wannan al'amari dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Don fa tabbas halin da ake ciki fa ƙazamin yaƙi ne da yake shirin ƙara tunkarowa, ko kuma mu ce ƙazamin yaƙi ne ya riga da ya ɓarke, domin Allah ne kaɗai ya san inda wannan al'amari zai tsaya. Domin a halin da ake ciki dai ƙasar Iran ta bayyana akan cewa babu gudu, babu ja da baya, babu wani malukin da ya isa ya dakatar da su gurin cimma muradunsu da kuma yi wa ƙasar ta Isra'ila tare da Amurka martani. Sai kuma babban abin da ya ƙara tara wasu ƙasashen duniya hankali, irin kalaman da Iran ta yi akan cewa duk wasu ƙaddarori da duk wasu muradu game da sansanin sojin Isra'ila da kuma sansanin sojin Amurka da suke kaf a faɗin duniya, to fa tabbas za su iya kai hari. Sannan duk wasu ƙaddarori da duk wasu muradu na ƙasar ta Amurka da Isra'ila da suke a Gabas ta Tsakiya, to ya zama halattacciya ga ƙasar Iran ta kai farmaki, domin sun riga sun taɓo abubuwan da ba lallai ba ne a iya shawo kan wannan matsala, domin Amurka ta taka dokar ƙasa da ƙasa, ta kai hari a daidai lokacin da ba a gama tabbatar da tattaunawar da ake a tsakanin ƙasashen ba, inda ta kai wannan mummunar farmaki. Wanda a halin da ake ciki dai ƙasar ta Iran ta ƙara kira ga babban murya ga ɗaukacin al'ummar, musamman ma al'ummar ƙasar nata, akan cewa su kwantar da hankulansu, sannan kuma su ci gaba da ƙara gujewa abubuwa. Sannan a halin da ake ciki dai Iran ta tanaji duk wasu asibitoci da gami da duk wasu ba kayan ba da agaji na gaggawa, sakamakon an shirya idan harin Amurka da Isra'ila suka faɗa akan al'umma a ba su kulawa da kuma agajin gaggawa da suka dace. Wanda dai a halin da ake ciki dai Iran ta ƙaddamar da wasu munanan har-hare ne akan shi'o'i na ƙasar Amurka guda huɗu, wanda zuwa an jima za mu kawo muku rahoton a Qatar da Kuwait da kuma Dubai da kuma Bahrain, inda hedkwatar runduna ta biyar ta Amurka take, da kuma sansanin saman Al-Dhafra da kuma sansanin saman Al-Salim. Duk dai ƙasar ta Iran ta kai munanan farmake-farmake a zuwa wannan yankin. A yanzu dai a halin da ake ciki dai hankula ne suna ci gaba da ƙara tashi, musamman ma yadda Yahudawa suka fara tsoro akan cewa an kai musu ɗaya, amma ga su kuma sun ƙara kai wasu munanan farmake-farmake. A halin da ake ciki dai dubbannin Isra'ilawa ne suka fara shiga cikin tashin hankali, saboda sun san cewa ƙasar Isra'ila bata mallaki makaman da za ta iya kare kanta daga ƙasar ta Iran ba. A yanzu kuma Iran ta bayyana akan cewa babu gudu, babu ja da baya, sai ta tabbatar wa Isra'ila ta tsokano tsuliyar dodo, sai ta tabbatar wa cewa Amurka ta taɓo faɗan da ba fa lallai ba ne a iya shawo ƙarshensa a nan kusa. Halin da ake ciki dai dubannin al'umma ne dai suke ci gaba da ƙara taya ƙasar ta Iran da addu'a akan cewa Allah ya ɗaura ƙasar Iran akan ƙasar Amurka da kuma Isra'ila. Amma masu sauraro, kowane irin fata kuke a wannan yaƙi da ya ɓarke a tsakanin ƙasashen guda uku, wato Amurka tare da ƙasar ta Isra'ila, inda suka haɗa kai suke ƙaddamar wa Iran, inda Iran ɗin ita kuma ta haɗa su dukansu biyu take mayar musu da martani? Shin masu sauraro, wani irin fata kuke a wa'innan faɗa da ya ɓarke a tsakanin wa'innan ƙasashe guda uku? Sannan kuma wasu ƙasashe kuke goyon bayan da Allah ya ba su nasara? Duk dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto.